Uwana, ina son tabbatar muku da cewa ba zan yi dogon jawabi ba saboda ba lokacin sa bane. Mutane masu ɗauken waya, ɗan midiya ake da su, abin da kawai su ka faɗi. Muna fata za su yi hattara akan abubuwan da muka faɗi, kuma za su tabbatar sun yi abin da ya kamata su yi a cikin wannan biki da muke yi. Mai girma gwamnan jihar Katsina, mai girma wakilin shugaban Najeriya kuma mataimakin shugaban Najeriya, mai girma sanar firandan, mai girma Hadi Sirika minista, masu martaban sarakuna, ina so in tabbatar muku da cikakken abin da muke yau abu ne na tukuici. Yan magana sun ce ana yin mu dukan mu Hausawa ne, amma an san tsire? Tsire nama ne ake yi jajjawur, kuma daga can ƙarshe sai a kawo wani kitse a sa wai shine ɗan kai. To yau shine muke yi. Duk abin da muka samu a gwamnatin tarayya, duk abin da muka samu a gwamnatin jihar Katsina, duk abin da muka samu a 'yan uwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk abin da muka samu a musulun shugaban Muhammadu Buhari, duk abin da muka samu daga matan shugaba Muhammadu Buhari, duk abin da muka samu a wasan shugaba Muhammadu Buhari, wanda ya zo Daura ya mai da Daura 'yar ƙaramar jiha ƙarƙashin gwamnan jihar Katsina, mun same shi dalilin hanyar Muhammadu Buhari da yake shugaban ƙasa. Allah ya zamaninsa. Mu masu godiya ne, kuma ya zama wajibi wannan masarauta ta yi dogon tunani ta ga menene kamata wannan ɗan taliki, ɗan Daura, dogo ɗan Daura. Shi ba Dauran nan da ya samu shugabanci ya dawo gidansu, ya darata shi, ya ba shi girma, ya ba shi ɗaukaka, ya girmama shi. Menene za mu yi masa mu kuma na godiya? A lokacin shugaba Muhammadu Buhari, Daura ta yi daraja. Lokacin shugaba Muhammadu Buhari, Daura ta samu ɗaukaka. Lokacin shugaba Muhammadu Buhari, Daura ta samu daraja. Lokacin shugaba Muhammadu Buhari, Daura ta samu ayyuka manya, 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 manya da ƙanana. Lokacin shugaba Muhammadu Buhari, Daura ta samu daraja a duk duniya. Lokacin shugaba Muhammadu Buhari, Daura ta samu soyayya da gwamnatin jihar Katsina da shugaban gwamnatin jihar Katsina. To mu gode in ba 'ya'yan banza ba ne, dole mu yi godiya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mun gode. Ya zama wajibi mai tunani mu wannan masarauta. Uban gidanmu, shugaba Muhammadu Buhari, ɗanmu da ya mana wannan aiki, da dalilin sa muka samu wannan ci gaba, da dalilin sa muka samu wannan daraja, da dalilin sa muka samu wannan ɗaukaka. Menene mun kula masa ya san cewa mun sani mun gode. Wannan shi ne ya sanya wannan majalisa tawa ƙarshen jagoranci da 'yan uwan jini muka yi tunani mu karrama shugaba Muhammadu Buhari, kuma muka yi sa'a, ɗan karen sa'a yana so. Saboda haka da farko na sake ba, na yi shawara da shugaba Muhammadu Buhari, zan baka Bayajidda na biyu, ya ce na amsa. Muka ba sarautar Bayajidda na biyu, yanzu haka shine za mu yi bikin naɗinsa bayan ya sauka daga mulki. Ɗiyar shi ƙungiyar Daura ta gama makaranta, ta zo nan da Turawa, muka ba ta sarautar ƙungiyar Daura, ya amsa, wata ta amsa, suna murna. Yau ga shi muna ƙware-ƙware biki na ɗansa namiji shi ɗaya tak tilo. Yusuf Buhari shi ɗan Buhari shi ɗaya tak tilo namiji, tilo namiji. Don haka ma ga ya kamata mu karrama shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wani daraja da godiya wadda Daurawa da masarautar Daura za ta nuna masa, ta nuna duniya cewa lalle shi ɗan Daura ne ya taimaki Daura, ko Daurawa sun gode. Wannan shi ya sanya majalisa ta da 'yan uwana jini muka taru muka yi shawara. Muhammadu Buhari dattijo ne, Mai yawan shekaru, yanzu ya kai shekara wajen 75 ko da shida, don na fi shi yawan shekaru.
Zama daidai.
To idan ya gama mulki ya dawo, me zai yi? To muka yi tunani mu ba shi hakimci, mu ta ya wuce hakimci, kuma ya wuce ba sarkin na sauka in ba shi ya wuce na. To muka yi tunani cewa gara makara ma ɗansa ɗa ɗaya tilo tak mu ba ya sarauta ta wannan masarauta, kuma mu ba shi wani yanki ya riƙe mana a dalilin ubansa ne wannan aiki, a dalilin uwarsa da ta taimaki Daura. Ya sanya ba tarba lokaci ba, muka wannan tunani, muka ce muka roƙi mai girma gwamnan jihar Kano, ga hinan a jikina, cewa muna so ya taimaka, muna so mu yanka ƙasa daga cikin Sandamu Local Government, ta yi yawa, akwai munafukai, akwai tsaro, akwai abubuwa. Don haka muna son a sa mana ɗan gadi wanda zai gadin wannan lungu. Mai girma gwamna tuni ya amince, ya ce maza ka aiko, ya tura majalisa don a ƙirƙiro da hakimci a Kwasarawa wanda za a yi sa ɗan gadi Yusuf Buhari ya mana gadinta, ya mana gadin duk ɗan ta'adda, ya mana gadin duk wanda ya cuci talakawa, ya mana gadin duk wanda zai kawo ta'addanci a cikin jihar Katsina. Yusuf Buhari ɗan gadi ne a wurin. Haka muka roƙi mai girma gwamna ya tura majalisar dokoki da ta yi doka wurin ya zama sabon hakimci Kwasarawa District, da kuma dagatai 10 a wurin da ward guda biyu.